Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi wannan gida da ake magana, wato wannan gida yana cikin unguwar Ɗangauro ne. Kamar yadda kuke gani, nan babban titi ne wanda in ka bi shi za ka fita har titin Zaria Road. So wannan gida shi ne wannan, kamar yadda kuke gani haka. Gida ne mai matuƙar girman gaske da matuƙar kyawun wurin zane da taswira da aka zana shi. Saboda haka ina matuƙar ba ku shawara ku zo ku samu wannan gida da kuke gani cikin gaggawa, saboda an fitar da shi ne a wuri mai kyau. Kamar yadda kuke gani, yana bakin hanya, yana bakin ainihin titi, yana kallon titi. So wannan gida ga shi nan kamar yadda kuke ganinsa. Yana kan zanen gida na 50 by 50. Ma'ana duk wannan shi ne haka gidan gaba ɗaya, ga shi nan. Kuna kallonsa kamar yadda kuke gani haka. Masha Allah. So a yanzu haka za mu shiga cikin gidan domin ku ga irin shi ainihin yadda tsarin wannan gida yake a cikin wannan unguwa ta Ɗangoro a birnin jihar Kano. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani, gashi a wannan shine gidan da ake magana, gashi nan. A gida ne da yake cikin a kewaye, gidan a tsakiya yake. Ma'ana nan gefe da gefe ne inda za ka iya zagayawa. Za ka iya zagayawa cikin gidanka. An fitar da shi zane mai amincin gaske, mai kyau da ƙaya. Kamar da kuke gani, nan kicin ne. Abin da sai wanda ya zo gani. Eh, nan gashi nan, wannan shine bayan gida haka. Wanda in ka bi ka zagaya, ainihin zai fita da kai har ɗayan ɓangaren. Wato shi wannan gida yana da ɗakuna guda huɗu, da banɗaki guda huɗu, yana da kitchen, yana da store, akwai dining area, sannan akwai parking space kamar yadda kuke gani, sannan kuma ga katafaren makewayi inda za ku iya gudanar da ayyukanku a gefen gida, a bayan gida ba tare da kun samu wani tasgaro ko wani abu ba. Kamar yadda kuke gani, duk wannan shine gidan. Masha Allah, masha Allah. Ya kamata duk gashi nan wannan kuke ta gani. Eh, ya yi kyau wannan sosai sosai. Masha Allah, masha Allah. Eh, wannan shine gidan da ake magana. Masha Allah.